Assalamu alaikum warahmatullah. To yan uwa, kamar yadda kuka sani, jiya shugabannin ƙasashen ECOWAS sun zamna a babban taro wanda suka tantamna fitan ƙasashen AES daga cikin ECOWAS da shuruɗan da za su sa ko kuma ya ne za su yi su tahiya. Musamman ma bayan mun gani cewa AES sun hito sun yi magana, sun ce su dai ba za su sa visa ba ta shiga da hita tsakanin su da ƙasashen ECOWAS. To menene ya biyo cikin wannan labarin? To mun dai sani wannan yanzu lokaci ne na rabuwa, lokaci ne na raba hanya tsakanin AES da ECOWAS. Taron da suka yi, su wayannan shugabannin na ECOWAS suka ce sun yarda shi kenan wayannan ƙasan Burkina, Mali da Niger su hita daga cikin ECOWAS. Zai zamanto kenan ranar 29 ga watan sabuwar shekara mai kamawa, janvier kenan, zai zamanto a taƙaice ƙasashen mu sun hita daga cikin ECOWAS. Amma suka ce sun kuma ba da wata 6, kamar rabuwa ne ake so a yi, amma kuma da sharaɗi. Mu kuma kenan an zo a nema a danne mana haƙƙinmu. Wata 6 suka ce, wanda zai zamanto ƙofa ce na sasantawa tsakanin ECOWAS da AES. Wai idan an yi katari muna so mu koma kenan sai mu dawo. Duk da cewa mun gani AES sun ce su dai kam ba ruwansu da ECOWAS, hitansu nan hitansu ne na abadan abada da kamar yadda ake faɗi a Hausa. Amma kuma wani abu da ya fito, zancen AES da zancen visa. Bayan mun ga da cewa wa'annan ƙasashen namu na AES sun hito sun ce su dai ba za su sa visa ba tsakaninmu da ECOWAS da duka masu shigowa cikin ECOWAS ko kasuwanci ko zama. Sai wani labarin cikin wannan taron kuma ake cewa wai su kuma ECOWAS sun ce idan lokacin nan ya zo bayan wata ɗaya da rabin nan aka sa takarda aka ce ƙasashen AES sun fita daga ECOWAS, a wai su za su ce ma duka kenan masu zama a cikin AES ko kuma mutanen ƙasashen AES wanda suke zama a ƙasansu dole ne su yi aiki da visa, kuma wai ba zan mu yi aiki da takardunsu ba. Kenan suna so su ce idan mutanenmu da suke ƙasashensu dole sai sun yi takardun visa, ko kuma su ce har fasfor ma na ECOWAS ba zan mu yi aiki da shi ba, duk da cewa mun san fasfor nan da yake hannunmu da muke aiki da su fasfor ne na ƙasashenmu, kawai mun yarda ne a sa logo da sunan ECOWAS tunda an shiga ne ana aiki da ƙungiya tare. Shine yan uwa, yanzu tahiya ba kayan wasa ba ne. Wannan wata ɗaya da rabin ni kullum ina faɗi, kahin 29 ga watan janvier mai zuwa akwai matsaloli da yawa da za a nemi a tado mana a cikin ƙasashenmu, ko Burkina ko Mali ko Niger. Ta'addanci, za ku gani ana ƙoƙarin a riƙa kawo ma hari. Za ku gani jaridun ƙasashen waje, kamar yadda muka ga abin da ya faru satin nan da ya huce, su RFI, su BBC, su LCI, su wane ne, za su yi ta yaɗa labarun ƙarya. Za ku gani shugabannin nan namu za a riƙa yaƙan su daga cikin gida da 'yan adawa da 'yan siyasa wanda ba su san su daman ƙasar mu ta ci gaba, kuma da mutanen waje, wasu 'yan ƙasashen mu ne, wasu kuma Turawa ne, duk dai dan a ɓata tahiya. Duka kuma muna mamaki menene ake damun nan. Mu ƙasashe ne na talakawa, amma an zo an hana mu mu hitan, kuma an hana mu mai abu. Wannan abu ne wanda kowa ya sani. Ƙasashen mu nan, alhamdulillah, akwai arziki. Akwai kamfanoni da yawa na kasuwanci na ƙasashen Turawa wanda suke aiki a cikin ƙasarmu wanda ko tax ba su biya. Akwai kuma 'yan siyasan mu da yawa wanda da wannan abun suke cin abinci, a ɗauki wani abu a kwashe na cikin ƙasa, su kuma a jefa musu wani ƙashi su je suna barazana da shi. To wa'annan mutanen da wa'annan garuruwan da wa'annan kamfanonin dukka yanzu da sojawa mu suka zo suka ce dole sai an aje tahiya, sai an tahi da ƙa'ida. Kamfanonin Turawa da suke ƙasashenmu sai sun biya tax, kuma ƙa'ida sai sun bi ta ƙasanmu ba ƙa'idan nasu ba. Abun nan kenan zai zamanto insha Allah in dai an yi adalci ci gaba ne namu na ƙasashenmu. Talakan Niger ko Mali ko Burkina bayan wasu 'yan shekaru zai zamanto ya gani yana cin amfanin arzikin kanshi. To shi yasa za ku gani ana so a ɓata mana wannan tahiyan. Kenan mu tashi mu kama ma shugabanninmu nan, mu tashi mu kama ma sojawanmu nan da addu'a da aiki. Mu dukan mu ƙoƙari duka wanda za mu iya mu yi bakin gwargwadon abun da Allah ya ba mu, ko cikin gida muke ko waje, dan insha Allahu tafiyan nan ta yi kyau. Amma mu shirya, mu san da cewa wannan wata ɗaya da rabin akwai abubuwa da yawa za a nema a tado tarzoma a wajenmu. To mu tashi mu shirya. In muka zamna muna wasa, za a zo a ɓata mana wannan tahiyan tamu, harkokin mu su ɓace. Duka mai alkunutu, duka mai addu'a, duka mai azumi, kai ya daina. Mu ci gaba da yi, Allah ya amshi addu'an mu gaba ɗaya, tahiyan mu ta yi kyau, sojawan mu su gyara mana ƙasan mu.
Don mu dukanmu, insha Allah, mu ji daɗin rayuwa a cikin ƙasa da mu da ɗiyanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu, insha Allah, tahiya ta ƙara kyau. Allah ya sa mu dace.